Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun ce yana daga cikin abubuwan da suke jawo harshe yake jawowa mutum ya nisa da rahamar Allah maɗaukakin sarki shine alfasha da tsinuwa. Mun yi magana akan abin da ya shafi alfasha. Yan uwa, la'anta ko tsinuwa addinin musulunci baya santa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya son sa. Ba manhaji ne na addinin musulunci ba. Domin addinin musulunci a kullum abin da yake nema, me zai ƙara wa mutane albarka, me sai sa albarka a cikin iyali, me zai sa albarka a cikin dukiya, me zai sa albarka a cikin rayuwa, me zai sa albarka a cikin kwanaki. Kullum addinin musulunci abin da yake faɗa kenan. Shi yasa manzon Allah yake cewa wanda yake sadar da zumunci, Allah madaukakin sarki yana ya kwaka dukiyarsa, Allah madaukakin sarki yana ƙara kwanakinsa, Allah madaukakin sarki ne masa abubuwa da yawa. Duk wannan albarka ce take sauka saboda wannan aikin da yake. Saboda haka addinin musulunci abin da yake nema kenan. Amma addinin musulunci baya so, ba manhaji ba ne nasa mutum ya la'anci ɗansa ko kuma ya ringa la'antar duk wanda ya gani ko wanda ya ɓata masa. Baya daga cikin koyarwa ta addinin musulunci. Bal koyarwa ta addinin musulunci, ko mutum baya kan daidai, abin da ake so kai masa, kai masa addu'a ta shirya, Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi, Allah maɗaukakin sarki ya gyara shi. Abinda ake nema kenan. Mun ga Annabi Yakub, Allah ya ƙara masa aminci, ‘ya'yansa sun kashe, sun ɗauki Yusuf alaihi salatu wassalam, ɗansa da ya fi so, suka ɗauke shi suka je suka siyar da shi, suka nisa da shi, daga baya suka siyar da shi. Amma da suka dawo suka yi masa ƙarya, me ya ce musu? Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Aka ɗau lokaci, aka ɗau lokaci, abin yana damunsa, aka yi sake rabuwa da wani daga cikinsu dai daban. Me ya ce? Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Na kai kukan wannan bakin cikin nawa da wannan damuwar tawa ta zuwa ga Allah. Amma bai ce kun jama'a Allah ya tsine muku, Allah ya kaza. Haka Annabi Nuhu, ɗansa Allah ya ce ya yi a wannan jirgin ruwa, ka ɗebi duk mutane a ciki, zan halakar da duniya gaba ɗaya. Amma ɗansa shi ya ƙi shiga. Da ya ga zai halaka, soyayya ta uba da ɗa, ya ce Allah fa ga ɗana, kuma alkawarinka gaskiya ne, ka ce za ka tsartar da iyalina. Allah ya ce da shi a'a, innahu laysa min ahlika, innahu amalun ghairu salih. Sai aka shigo aka ce a'a, dakata a nan wajen, domin shi yana aikata aiki mara kyau. Amma kaga a wannan lokacin nema yake Allah ya tsere masa da ɗansa, ba Allah ya nesanta shi ba, tafi daman ka ishe ni, ba wannan ba ne a tare da shi. Saboda haka ƴan uwa, a kowane lokaci abin da ake so mu ringa yi shine mu ringa sanya albarka. Idan kaga abu ba daidai ba, ce Allah ya shirya, Allah ya gyara, Allah ya shirya ka wannan, shikenan. Ba wai ga ɗan adam ba, ko motar ka kake tsinewa, wallahi idan tsinuwa ta kama ta, wallahi kai ta shan wahala da ita kenan. Ko gidanka ka tsinewa, wallahi tallahi haka zai faru da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce, Imamu Muslim ya fito da shi, wata rana yana tafiya a cikin tafiyoyinsa, sai ya ji wata mata tana kan wata taguwa, taguwar sai take dan sassarfa, ba ta sakin jiki ta tafi, sai ta ce Allah ya tsine miki. Tana faɗar haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta sauka daga kai, duk kayan da take kai wanda ta ɗauko a kai a ɗauke su, domin tsinanniya ce. Wanda ya rawaito hadisin ya ce mun kasance muna ganin wannan taguwar tana yawo a cikin gari, tana yawo a Madina, ba mutumin da yake kallanta, ba ma mutumin da yake kallanta, ba mutum mata wani abu, saboda tsinanniya ce. Abar hawa ce ba ta tsine mata. A cikin wata ruwayar ce aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ji wata ta yi tsinuwa, sai ya ce wace ce ɗin nan, wace ce take tsinuwan nan? Aka ce ai wance ce ta tsine wa abin hawa ta. Sai manzon Allah ce duk abin da yake kan wannan abin hawan da ita ta sauka daga kai, domin wannan abin tsinanniya ce, an tsine mata. Malamai suka ce ko dai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah ya amsa wannan abin, wannan abin ta zama tsinanniya, to ta sauka kan wani bala'i ya zo akan ta kuma tana kai, ko kuma a'a, manzon Allah ya mata ne saboda ukuba akan cewa ai an hana tsinuwar, saboda haka shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta sauka a ɗauke komai tare da ita da take kanta. Kaga fa wannan abin hawa ne, ba dan adam ba.
Ba wani abu ba. Saboda haka tsinuwa ba ta da amfani. Mutane, addinin Musulunci baya santa. Addinin Musulunci kullum abin da yake so, wato a ringa addu'a ta shari'a, a ringa neman albarka, a ringa neman alkhairin Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ko shugabanni. Shi yasa addini a cikin Alkur'ani ba za ka ji an ce an tsune mu shugaba kaza ba, sai dai ka ji an ce ala la'anatullahi ala zalimina, ko la'anta Allah ta sauka a bisa azzalimai, saboda zalunci suke yi. Amma ba akan wane bi ainihi ba a ce wane wane Allah ya tsine maka. Za ka ga babu wannan a Qur'ani, babu wannan a cikin koyarwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ko shugabanninmu mu ringa ƙoƙarin addu'a Allah ya shirya su, Allah ya gyara su, domin idan muka tsine musu, tsinuwar ta hau kansu, mu ne kuma za mu ci gaba da shan wahala. Domin duk abin da ka tsinewa, idan tsinuwar ta bi shi kuma kai za ta dawo ka ringa shan wahala wannan abu. Yan uwa, mu saba da ikan dukkan wani abu da muke tare da shi da yin magana mai kyau a kansa, domin bala'i da baki ake jawo shi, bala'i da baki ake jawo shi. Lokacin da ka saba da irin abubuwa marasa kyau, wasu ka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya dace da abin da Hausa suke cewa bakin mala'iku, abin ya tafi, shikenan sai ka koma kuma kana shan wahala. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya shirya iyalinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka, Allah ya albarkaci iyalinmu, Allah ya albarkaci ƙasarmu, Allah ya albarkaci ƙasarmu, Allah ya albarkaci jiharmu, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. No.